Badiko TV.
Ku nemo a YouTube, a YouTube,
a YouTube. Badiko TV.
To ko za ka gabatar da suna?
Sunana Comrade Malik Yusuf.
A to, me ke tafe da kai?
Abin da ke tafe da ni shine na zo ne zan yi magana kan ƙungiyarmu na Tambuwal Restoration Movement, wanda take kira akan shi mai girma Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, Wazirin Matawallen Sokoto, gwamnan jihar Sokoto, wanda muke fata 2023 ya tsaya takarar shugaban ƙasa a nan nahiyar mu.
To shi Waziri Tambuwal ɗin shi ya bayyana aniyan cewa zai tsaya takara ko takarar shugabancin ƙasa ne, ko kuma ku ne kuke so ya tsaya?
A mu ne muke so, muke kira a gare shi da ya taimaka, ya duba da yanayin Najeriya da take ciki, muke kira a gare shi ya zo ya tsaya takarar shugaban ƙasa, saboda mun lura cewa shi ne ya cancantu a duk irin ayyukan da yake a jihar Sokoto, irin ayyukan da ya kamata ana yin shi ne a Najeriya. Shi yasa muke kira da wannan ƙungiya tamu, muke kiran shi ya zo ya ceci Najeriya a cikin halin da take ciki na haƙula'i.
Kaman ka ce Waziri Tambuwal yana ayyuka, kaman wasu irin ayyuka na raya ƙasa?
Yana gina makarantu, yana gina asibitoci, yana sabunta hanyoyi a jihar Sokoto. Saboda ni na je jihar Sokoto na ga irin ayyukan da yake yi. Ayyuka ne ba wai irin ayyukan da ake a wayansu ƙasashe, a wayansu jihohi ba. Ana yin ayyuka ne wanda duk wanda ya ga wannan ayyukan dole ya sha'awa ya ce da a jihar Kaduna, a nahiyar mu ta Najeriya ake wannan ayyukan. Shi yasa wannan ƙungiyar take kira gare shi, kuma tana fata ya amsa wannan kiran da take yi don ya zo ya ceci wannan ƙasar Najeriya da muke da ita.
To idan Wazirin ya ƙi ya amsa wannan, idan Tambuwal ɗin ya ƙi ya amsa wannan goron gayyata naku, wani mataki za ku ɗauka?
Matakin da muke gani za mu ɗauka, mu za mu tsaya tsayin daka in Allah yadda, kuma muna tunanin cewa ba zai ki amsawa ba, zai amsa wannan tambayan, wannan kira da muke yi. Saboda me? In Allah ya ma muna fata ko ya ce ba shi da kuɗin da zai tsaya wannan takara, mu a matsayin mu na wannan ƙungiya namu za mu siya mai takaddan takarar tsayawa shugaban ƙasa, don mu mun san cewa in Allah ya yarda tun daga matakin primaries election har zuwa matakin zaɓe da za a yi, in Allah ya yarda mu muke da nasara. Duba da irin abubuwan da ya faru a jihar Sokoto wanda aka yi shi 10 ga watan Afrilu na Northwest Congress inda aka yi, an yi taro ne, duk wanda ya ga wannan taron ya tabbata cewa jam'iyyar mu ta PDP za ta yi ƙoƙari gurin zaɓen da za a gudanar a wannan shekara da yake zuwa na 2023. Shi yasa muke kira gare shi, muna ganin shine ɗan takarar da ya dace ya zo ya wannan tsaya wannan shugabancin ƙasar nan a wannan ƙasa tamu na Najeriya.
Badiko TV.
Ku nemo a YouTube, a YouTube,
a YouTube. Badiko TV.